Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shakur ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku share, sannan ku mana comment. Kai Ne Sirrina, kashi na 5. Ƙarfe 7 Muzammil ya ƙara kiran Dad ya ce, "Dad, har yanzu bai iso ba fa. Na damu wallahi, na san ba lafiya ba. Dad, I can feel it, Dad." Dad ya ce, Me too, Muzammil, yanzu ya za a yi?" Ya ce, "Dad, zan bi hanya na gani." Dad ya ce, "Ka sanar da police, insha Allah in har ba ku ga komi ba, very early gobe zan biyo flight." Muzammil ya ce to, tare da katse wayan. Ɗaukan keys ya yi ya fita daga hotel ɗin da shi da friends ɗin shi suka yi lodging. Sai wuraren magariba ta gama dafa gyaɗar, idanunta sun yi ja saboda zafin hayaki. Tsumma ta ɗauka ta riƙe tukunyan za ta juya gyaɗar a langa, garin juyawa juyawa ruwan ya zuba a hannunta. Ihu ta saki tukunyar a wurin, ragowar gyaɗar ta zube a ƙasa. Da sauri Duduwa ta fito daga ɗakin tana sallallami. "Allah ya sa ba zubar min da gyaɗa mayyar nan ta yi ba." Ta shigo kicin ɗin Rufaida da ke kuka riƙe da hannunta. Tana ganin Duduwa ta ƙara ruɗewa, ta fara ja da baya. Bata ankara ba ta ji ta ƙara taka roshi a kafanta. Ihu da ya fi na da ta saki. Za ta gudu, Duduwa ta damƙi hannunta. "Zo nan, ballagaza." In ci ice ta ɗauka ta buga mata a jiki. Kika barar min da gyaɗa, kin san da yaya na samu na siyo gyaɗan nan a kasuwa kuwa?" Rufaida tsabagen azaba ta ma rasa kuka sai ihu. "Ba zan ƙara ba Duduwa, ya yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Wayyo umma na." Sai da Duduwa ta ga tana neman somewa sannan ta ajiye iccen ta wurgota tsakar gida. Ta kwashe gyaɗar ƙasan sannan ta fito ta zuba gyaɗar a faranti, ta ɗora gwangwani ƙwara ɗaya a kai da farar leda. Ta zo gaban bukkan da Rufaidan ke kuka ta ce, "Don ubanki tashi ku wuce dandali, in ba a siya ba komin dare ki je har bakin titi ki tsaya sai an siye ta tas sannan za ki dawo. Kina ji na?" Rufaida ta girgiza mata kai. Mari ta girgiza mata kai. Mari ta ko da mari to ko da mari ta koɗa mata ta ce, "Ce min to, ce min to." Rufaida ta ce to tana kuka. Duduwa ta sa hannu ta tumɓuke ɗan kwalin kanta, ta barbaza gashin kanta da ke wari saboda rashin wankewa, ta ce, "A haka za ki tafi saboda a ga tsayin gashinki, a sai gyaɗan duka." Ta ɗaura mata farantin gyaɗar da ke da zafi a kai ta ce, "Wuce ki tafi, gwangwani ɗaya ₦10 ne." Haka ta tafi, tana tafiya tana ɗingishi saboda ƙonewar ƙafarta. Tana tafiya tana girgiza hannunta da ya yi bororo saboda zafin ƙuna. Garin ma ya yi duhu don tuni aka yi sallar magariba. Dandali ta kai ta zauna a gefe guda tana kuka a hankali. Babu wanda ya zo ya sai gyaɗarta, amma ana ta siyan na sauran da suka kawo. Duk wanda ya zo gabanta sai dai ya ce mata ƙazama su wuce. Ganin babu wanda ya siya ya sa ta roƙi yarinyar kusa da ita ta ɗaura mata gyaɗar a kai saboda hannunta da ya yi bororo. Aiko da ta ɗora mata haka ce tafiya ta har ta kai asalin bakin titin garin, ta samu guri kusa da wani mai sai da lemu da ayaba ta zauna. Ta yi shiru tana kallon hannunta, bororon ya ƙara girma. Ƙwalla ta share ta ɗaga kai tana kallon motoci da ke wucewa kan titi. Dare ya yi amma ba ta san ƙarfe nawa ba. Yanzu sanyi da iskan titin da wahalan dukkan da ta sha yasa ta ji wani wahalallen bacci mai daɗi ya gaba da ita a wurin. Jin ana shafa cinyarta yasa ta buɗe ido da sauri tare da sosa kanta tana turo baki. Aha, lalle jikar Duduwa na son abin jibi yanda take wani zumburo baki, alamun abun na mata daɗi. Da sauri ta ɗaga kanta ta ga wasu matasa ne su biyu.
Sai warin taba suke. Da sauri ta miƙe tsaye ta ja baya. "Ku rabu da ni, ba ruwanku da ni." Ɗaya daga cikin samarin ya ce, "Baby, ki kwantar da hankalinki, mun san abin da Duduwa ke miki. Da zaran kin bari mun yi, ba za mu ƙara bari ta baki wahala ba. Wannan gashi haka, ai yau sai mun yi gaskiya." Turo baki ta yi cike da tsiwa ta ce, "Ku matsa min na ɗau gyaɗata, ku matsa min na ɗau gyaɗata, ni ba na magana da maza." Samarin suka kalli juna, sannan suka matsa mata. Zuwa ta yi za ta bi tsakiyar su ta ɗau gyaɗarta. Bata ankara ba ta ji an ɗaga ta sama, sun yi cikin daji da ita. Iya ƙarfinta take ihu, amma kafin ta ankara sun soma ɓarka rigar jikinta. Iya ƙarfinta take ihu tana kururuwa. Hasken motar da suka ga ya hasko su tar yasa aka sake ta suka miƙe tsaye. Ita kuma ta tashi tsaye ta falla da bala'in gudu ta fita daga dajin tana kuka, da hasken farin wata da ta kikketa bishiyoyin hanya har ta kawo cikin ƙauyensu. Tana kuka ta shigo gida tana kuka. Duduwa ta hasko ta da tocila, ta fito daga ɗakinta tana gyara ɗaurin zani. Haska ta ta yi sama da ƙasa, ta ga rigan jikinta duk ya ɓarke, har tana ganin albarkatun ƙirjinta. Gashin kanta duk ƙasa ya ɓata. Ƙafanta kuwa dama ba silifas. Bata damu ba, ta taɓa baki ta ce, "Ina kuɗin gyaɗata?" Jikinta ya fara rawa ta ce, "Duduwa, wasu suka ɗauken suka kai ni cikin daji, suna ɓarka min rigana." Duduwa ta ƙara ɗaura fuska. "Ina kuɗin gyaɗata na ce?" Jikinta ya ƙara rawa ta ce, "Duduwa, ya ɓace gyaɗa." Bata ƙarasa maganar ba Duduwa ta tura ta, ta bugu da bango. "Wallahi yau kashe ki ne ba zan yi ba a gidan nan, Rufaida." Duduwa ta koɗa mata mari tana jijjiga ta, ta buga ta a bango. Rufaida a hankali ta silale a wurin somammiya. Duduwa da ta haukace saboda ko gyaɗar ma bashi ta karɓo a kasuwa. Ga 'yar iskar yarinyar nan ta ɓatar. Zuwa ta yi ta ɗauko ruwa ta juye a jikinta. Ihu Rufaidan ta yi ta farfaɗo. Duduwa ta shiga ɗaki ta ɗauko wayar wuta. "Wallahi sai na kashe ki." Rufaida lumshe ido ta yi ta sadakar mutuwa yau za ta yi. Za ta bi Abba da Umma. Sai ta ji maganar Baba ya ce, "Wallahi wallahi Duduwa, in kika kashe yarinyar nan sai mun ɗauko miki hukuma. Da daddaren nan ƙarfe 12, lokacin da ya kamata 'yar yarinyar nan tana bacci, shine zaki kashe ta da duka." Duduwa ta ce, "Ga fa munafukai an shigo." Ai kalli Rufaida ta kalli Rufaida ta kwafa. "Za mu gamu da safe." Ta wuce ɗakin ta tana masifa. Baba ya ɗaga Rufaida ya cike kuka, ya shafa kanta ya ce, "Je ki kwanta, Allah zai saka miki." Ya ba ta tocilan hannun shi ya ce, "Ga tocila, ki haska." Ta karɓa, da ɗingishi take tafiya ta buɗe ƙofar bukkanta ta shiga ciki, ta mayar ta rufe tana kuka sosai. Ga mamakinta ganin Barista Barak a tsaye ta yana juye-juye. A hankali ya ce, "Rufaida, ke ce kika shigo? Ban hannunki." Hannunta mai lafiya ta saka a hannun shi tana kuka sosai. Ya zauna, ita ma ta zauna. Ya ma kasa magana saboda yadda ran shi ke zafi. Me wannan yar karaman yarinyar da ta taimake shi ta yi Duduwa ke dukanta haka? Me yasa wasu mutane are just wicked? Jin kukan nata ya ki tsayawa yasa ya ɗaga hannu yana laluban kanta. Cikin sa'a ya ji hannun shi cikin gashin kanta. A hankali ce, "Ya isa Rufaida, ki daina kuka." Ta kasa yin shiru sai ma ƙara sautin kukan da ta yi tana sauƙi ajiyar zuciya. Jin ba zai iya daurewa ba, kukan na mugun ɓata taɓa shi, yasa ya jawo kanta zuwa ƙirjin shi ya rungume ta tsam yana jijjiga ta. Fisgar jikinta ta yi daga nashi, ta miƙe tsaye ta koma can gefe nesa da shi. Rigar da ta rage na jikinta ta cire ta ajiye. Zanin jikinta ta kwance ta ɗaura a ƙirji, sannan ta kwanta a ƙasa tana kuka. Barista Barak ya dafa kanshi sannan ya sauke ajiyar zuciya. "Please Rufaida, ki yi shiru kin ji?" Bata saurare shi ba ta ci gaba da kuka. Wannan karon kukan nata na mugun damun ran shi fiye da tunanin mai karatu. Kama kanshi ya ce, "Oh, I said ki yi shiru." Ya faɗi maganan yana mai ɗaura fuska. Da sauri ta ja bakinta ta yi shiru, jikinta na rawa ya ce, "Zo nan." Tashi ta yi ta zo gaban shi ta ce, "Gani." Hannu ya ɗaga mata, ta miƙa mai hannunta, ya zaunar da ita a ƙasa ya ce, "Ki yi shiru, ki daina kuka. I promise you ba za ki dawwama ba a cikin wahalan nan. Kin ji?" Ta ce, "To." Ya ce, "Yauwa, oya."
Kwanta a nan ki bacci. Kwantawa ta yi gaban shi, ta lumshe ido tana sauke ajiyar zuciya irin na waɗanda suka sha kukan nan. Yana riƙe da hannunta a haka ta bacci. Da ya ji hannunta ya yi fayau a cikin hannun shi ya gane ta bacci. Ajiye hannunta a ƙasa ya yi, ya koma gefe yana addu'a. Da asuba ya ji alamun an buɗe ƙofar. "Rufaida, Rufaida, wallahi gwara ma ki fito, in ba haka ba na lahira zai fi ki jin daɗi." Jin haka yasa ya fara tattaɓa ƙasa don gano inda hannunta yake ya tashe ta. Baya son ta ƙara dukanta yau. Jin hannun shi sun sauka akan lafiyayyen cinyarta mai taushi yasa ya ɗaga hannun da sauri yana ajiyar zuciya saboda yanda ya ji. A hankali ya ce, "Rufaida, Rufaida." Ta ce cikin bacci. Ya ce, "Tashi ki je, kakarki na kiranki, kar ta ƙara dukanki." Da sauri ta zabura ta miƙe, ta ɗaura zaninta da kyau, ta buɗe ƙofa ta fita. Duduwa ta ce, "Sai yanzu kika ga daman tashi? Wuce ki share tsakar gidan nan, ki ɗau gero ki surfa, sannan ki tafi ɗiban ruwa. In kin dawo ke zan ɗauka in kai kasuwa. Mai gyaɗar da kika ɓatar ya jibge ki, bayan ya gama jibgar ki ya yi amfani da ke. Hala in yi hakan ya haƙura ya yafe man kuɗin gyaɗar." Rufaida ta matsa ƙwalla ta wuce ta ɗauko tsintsiya ta share gidan tas, ta yi surfan geron shi ma tas wuraren 10 safiya. Sannan ta ɗau tulu ta je gaban ɗakin Duduwa ta ce, "Duduwa, don Allah ki ban riga, ba na son na je rafi a haka da saurin da ɗaurin ƙirji." Duduwa ta ce, "Kan ubanki, shegiya ruɓaɓɓiya, idan na fito na same ki a bakin ƙofa wallahi sai na farka miki ciki." Da sauri ta bar wurin ta ɗau tulu tana kuka. Ganin Duduwan na cikin ɗaki yasa ta buɗe burkarta cikin kuka ta ce, "Za ka je rafi?" Da sauri ya ce mata, "Eh." Ta riƙo hannun shi suka fito ba tare da Duduwa ta gan shi ba. Sai da suka fito waje sannan ya tsaya t-shirt ɗin da ke jikin shi ta ga ya cire ya miƙa mata. Ya ce, "Gashi ki sa, bai kamata mace na fita babu riga ba." Kallon shi ce cikin rawan murya ta ce, "Ai Duduwa za ta dake ni in ta ganni da rigan." Ya ce, "Ko za ta dake ki, ki sa." Ta karɓa ta sa, shi kuma da singlet a jikin shi suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya ta hango 'yan matan nan da ke saida magani. Da sauri ta ɓoye baras a bayan bishiya ta ce, "Don Allah ka tsaya a nan, ko me za ka ji kar ka fito, da zarar an gani da kai za su jefe ni a bayan gari." Ita kuma ta fito ta tsaya. Suna hango ta suka sauke tulunsu a gefe suka ƙaraso gabanta. Kowaccensu ta riƙe ƙugu suka ce, "Malama, ina cikon kuɗin maganin da kika siya jiya?" Rufaida ta ja baya ta ce, "Ku yi haƙuri, Allah idan na samu kuɗin zan kawo maku." Dariya suka yi. Babbar ta ce, "Wallahi dukan ki zami mu daki banza. A haye na yi yarinya, sa gwiwanki a ƙasa. Kin san sharaɗin da muka yi jiya da ke, sa gwiwanki a ƙasa kawai, babu musu." Ta tsugunna ta sa gwiwarta a ƙasa. Babbar yarsu ta katso reshen dogon yaro ta ce, "Ni zan maki bulala 10, Lami bulala 10, sai Sailuba taimaki bulala 10 a matsayin ₦50 ɗin da muke binki." Rufaida ta matsa ƙwalla ta ce, "Na yarda, ku da kan." Yayar ta zo ta fara tsaula mata da ƙarfin gaske. Rufaida ta fara ihu kamar ana yanka ta. Barista Baraka ya fito daga inda ta ɓoye shi. A hankali yake tafiya yana ƙoƙarin bin inda yake jin kukanta. Ya ce, "Kumai kai ku mi taimako, for God's sake, yarinyar nan wai jaka ce kawai, kun maida ta jaka." Duk suka matsa baya suna kallon kyakkyawan baturen da ke magana. Rufaida ta miƙe tsaye ta je inda yake tana kuka. Ya ce, "Me kike musu?" Kafin ta magana babbar ta magana ta ce, "Bashin magani na ciwon kai da bauri ta zo ta karɓa jiya, bata ba da kuɗin ba, shi ya sanya za mu dake ta. Kuma ai kakarta ta maida ta jaka ba mu ba, ehe. Don haka mu dai a ba mu kuɗin mu ko a radu mu ɓalla ta mu ɓalla banza." Cije leɓe ya yi, ina ma yana ganin ta da wallahi sai ya ɓalla mishi mai mashi rashin kunyan nan. Hannu ya sa a aljihun wando ya zaro kuɗin da bai ma san ko nawa ba ne ya jefa musu suka ɗauka. Sannan yar ta kalli Rufaida ta ce, "Kaman mai gari da Duduwa, kaman mai gari Mai gari da duduwa sun ji maza kike bi. Wallahi sai mun faɗi komi yau, bayan an jefe ki sannan a kore ki daga garin. Shegiya yar baka mai wari. Suka ɗau tulunsu suka bar wajen suna waƙa. Rufaida ta tsuguna a wurin ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, tana "Na shiga uku." Idanun Barista Baraka ya yi ja kamar ya kuka. Yanzu dama kan shi aka dake ta. Ta je ta karɓo magani ta bashi. Wani irin shauƙi da son yarinyar ya ji ya bi jijiyoyin jikin shi. Why, ina ma a ce ina da glass na ga fuskar kyakkyawar halittar nan mai taimako na. Maganar ta ya ji ta ce, "Kaga, idan ka miƙe hanyar nan samɓal za ta kai ka har titi, sai ka shiga mota ka koma gida." Ta sa sanda a hannun shi ta ce, "Ka dinga duba hanya da sandar nan. Ka yi haƙuri ka tafi, ba na son ka shiga matsala saboda ni. Tunda aka ga mu tare sai an ɗaure ni an jefe ni. Ka tafi kaji, insha Allahu babu abin da zai same ka. Na gode sosai da abin da kai min a rayuwa. Duduwa yau sai ta kashe ni hala. Sai an jima." Da sauri ya ce, "Rufaida, Rufaida!" Amma ta falfala da gudu. Hankali a hankali ya ce, "To mene mata a rayuwa da take mini godiya? Anyway, ko ma wace ce ke, alkawari ɗaya zan miki, sai na fitar da ke daga ƙangin nan da kike ciki." Ya juya yana dogara sandan yana tafiya. Dad, Polisa da Muzammil tsaye a gaban motar Barak da ya ƙone. Muzammil ya ce, "Dad, jiya tun da na zo bakin titin nan na ga tayoyi guda guda biyu. Da na duba na ga tayar motar B ne. Hakan ya sa na dinga tracing tire tracks ɗin cikin daren nan har na zo nan. And the worst part, na ga karfen gilashin ɗin shi a motar. Kenan duk inda yake baya gani, baya tare da glass ɗin shi. Dad, ka taho da spare air glass ɗin da na faɗa ma yau da safe?" Dad ya dafa kan Muzammil ya ce, "Eh son, naji. Yanzu ni dai inspector za mu shiga cikin inspectors za mu shiga cikin ƙauyen neman shi. Ka wuce ka tafi, 11 za a yi ɗaurin aurenka, gashi yanzu 10:30." Muzammil ya ce, "Dad." Dad ya girgiza kai, "Bana son musu, just go. Today is a special day for you." Juyawa ba dan ran shi ya so ba, kwalla ya taru a idon shi. Ya fara tafiya don ƙarasawa bakin titi ya shiga motar shi da ya faka a wurin, yayin da Dad da 'yan sanda suka shiga cikin mota suka wuce cikin ƙauyen. Shiga motar shi ya kifa kan shi a kujera, kamar ya fashe da kuka haka yake ji. Gajeren hawaye da ya zubo ya ɗan goge, sannan ya danna key zai tada motar, ya ɗago kan shi yana kallon titi. Hango Barista Baraka yayi a tsakiyar titi yana dogara sanda. Ga motoci sun taho da gudun su, da yake express road ne, road ce. Da gudu ya fito daga motar shi, ya falfala da gudu, ya buɗe muryar shi ya ce, "Be stay still, just stay where you are, I'm coming." Ya ma motocin da suka yi layi alamun su wuce. Duk suka wuce, sannan ya shiga cikin titin. Kamo hannun Barak yayi suka tsallako, sannan ya ma Barak da ke faɗin, "Muzammil, kai ne? Muryanka na ji." Kyakkyawan runguma Muzammil ya bashi tare da faɗin, "It's me, I miss you, B." Suka kankame juna. Daga baya Muzammil ya sake shi ya ce, "Bari na kira Dad." Ba a fi minti 20 da faɗa ma Dad ba suka zo wurin shi da polisawa. Dad ya zo inda suke tsaye, rungume Barak tare da faɗin, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, my little champion is safe and sound." Barak ya yi murmushi, da ƙyar ya iya furta, "Dad, I'm hungry, yunwa nake ji sosai wallahi." Dad ya ce, "Mu je ka ci abinci." Ya juya ya sallami polisawa tare da basu kuɗi mai yawa, ya dawo ya shiga motar Muzammil ya ja su sai cikin garin Jigawa State, unguwar GRA suka sauka. Dad suka sauke Dad suka fara saukewa a wajen ɗaurin auren Muzammil. Ya ce, "Dad, mu sai mu je mu je mun mu sai mun je mun shirya za mu zo. Na san ma kawu ya riga ya karɓi auren." Dad ya ce, "Okay, ni da zaran an gama ɗaurin auren zan tafi, ina da meeting." Ya buɗe jakar da ke hannun shi ya ciro wani ɗan ƙaramin akwati ya sa ma Barak a hannu ya ce, "Your air glasses, son. Take good care of yourself." Dad in Muzammil ya ƙaraso wurin yana mishi magana.
Yayin da Muzammil ya ja motar da sauri don ya san faɗa Dad zai masa, suka tafi otal ɗinsu. Daɗin ɗakin Muzammil suka shiga, sai a lokacin ya buɗe akwatin, ya ciro glass ɗin ya sa. A hankali ya furta, "Alhamdulillahi." Muzammil da ke gefen shi ya murmushi ya ce, "Ala kulla halin." Zama Baraka yayi akan gado. Tashi yayi ya ce, "Men, yi mini order ɗin abinci, bari ne wanka." Ya wuce bathroom. Fitowa ya yi ɗaure da towel ɗaure a kwankwasonsa. Sai a ranar na ƙare mai kallo. Namiji ne kakkaura, fari tas yake jajir, kana ganin shi kasan ya haɗa jini da Turawa. Yana da yawan gashi a jiki, ga gashin kan shi mai yawa, baki sidik, lips ɗin shi ja ne sosai, idanun shi manya ne amma ƙwayar idon wani irin blue ne. Yana da tsayi, jikin shi a mummurɗe. Zama ya ɗau kofi da ke gefen abincin da aka kawo mishi ya shanye tas, sannan ya ɗauko basmati rice da aka dafa da shi da cactus da green beans, ya ɗan ci ba da yawa ba. Sannan ya tura gefe. Muzammil ya fito ɗaure da towel shi ma. Barak kallon shi ya ce, "Ina kayan da zan sa?" Muzammil ya buɗe wardrobe ya ɗauko mai shadda fara iri ɗaya da tashi ya bashi. Barak ya kalla ya ce, "But." Muzammil da sauri ya tare shi ya ce, "I know, na sani bi baya son manyan kaya, but ka sa mana just for today, kaji?" Barista Baraka ya murmushi ya tashi ya sa kayan, sun mai mugun kyau. Ƙarfe 12:30 suka gama shirya. Muzammil ya ce, "Bi, mun yi mugun latti, maybe ma an riga an kai baby na, 'cause I arranging everything da zaran an ɗaura aure za a tafi da ita saboda cocktail night da zami a Abuja by 8 na dare." Ya ɗan yi murmushi, "But let me call just to confirm." Ya kira Yusuf, ya ɗauka ya ce, "Ango, hope an ga bi? Mu ga mu nan a hanya, za mu wuce da amarya Abuja." Muzammil ya ce, "Thanks Yusuf, gashi nan tare da ni, mu ma yanzu za mu taho. Mu haɗu later, just handle everything." Suka yi sallama da Yusuf ya katse wayan. 'Yan kayayyakin shi na otal ɗin ya tattara ya kai can ya kai ka, sannan ya yi settling bill, ya dawo ɗaki. Ya samu Barista Barak zaune kan kujera ya limshe idanu. Dafa shi da ya ji an yi sa ya buɗe ido yana kallon Muzammil. Muzammil ya ce, "Me ke damun ka? Why all the sudden thinking? Tun ɗazu na lura da hakan." Limshe ido ya buɗe, sannan ya tashi ya juya ma Muzammil baya a hankali ya ce, "Muzammil, kwana ɗaya kacal na yi tare da ita. Ban san ta ba, ban san kamanninta ba, but all I can tell you is I'm in love with Rufaida. Ina son ta and it's time to save the love of my life." Yana ƙarasa faɗin haka ya sauri ya buɗe ƙofa ya fita. Muzammil ya miƙe tsaye cike da mamakin abokin nashi. Barak in love? A hankali ce, "Abin mamaki." Da sauri ya bi shi, ya tarar da shi a zaune a mota, kan shi na kan kujera, ya limshe ido. Muzammil ya zagayo ya zauna a mazaunin direba, ya kunna motar, sannan ya kalli Barak ya ce, "Ina muka yi bi?" Barista Barak ya kalli Muzammil da ɗan gajeren murmushi ya ce, "Ƙauyen da ka ɗauko ni shi nake so na ka kai ni. Idan muna kan hanya I will tell you everything about her life." Sannan ya yi sauri ya juyar da kan shi ganin Muzammil na neman mishi dariya. Ya kaɗa kai kawai ya tada motar. A ran shi ya ce, "Barak in love, what a surprise." To masu sauraro, duka-duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.